Hukunci, littafi na biyu. Masu na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na ɗaya mun dakata ne a daidai inda Abdullahi ya ce, "To Ummi, Allah dai ya shige mana gaba." Suka amsa da amin, sannan Ummi ta wuce, su kuma suka ci gaba da maganarsu. Allah sarki, wannan kenan. To kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Washe gari tun ƙarfe 7 na safe 'yan sanda suka zo suka tafi da Khadija station, tana kuka haka suka tafi da ita. Daman tun lokacin da aka yi zaman kotu take a police station. Abdullahi ne ya je ya nemi alfarma aka dawo da ita gida, shine yanzu suka zo tafiya da ita don ƙarfe 10 za a fara shari'a. A gida kuma duk 'yan gidan sun shirya, kowa ya ɗauki wanda zai ɗauka. Ummi ce kawai a gida da kanwarta Bara'atu da kuma mahaifiyarsu Yusuf suna taya ta zaman gida, amma duk sauran sun wuce kotun da ake shari'a. Tun bayan tafiyar Khadija Abdullahi ke cikin tashin hankali da rudani. Da kyar ya samu ya yi wanka ya sa kayansa na lauya, duk da cewar ya yi 'yan rama, amma ba ƙaramin kyau suka yi masa ba. Wasu 'yan takardu ya ɗauka ya fita ya rufe gidan kafin ya wuce. Bayan ya isa cikin mota ya tsaya don baya son hayaniya a halin da yake ciki. Yana nan zaune sai dab da za a fara shari'ar sannan ya fito daga motar ya nufi cikin kotun, inda mutane sai kallonsa suke, wasu tausayi yake basu, wasu kuma zagin shi suke akan yadda yake kare matarsa. Da ƙarfe 10 daidai na safiyar Juma'a mutane da dama sun halarci wannan kotun. Kowa ya zauna yana sauraron yadda shari'ar za ta kasance. Alkali na shigowa kowa ya miƙe tsaye, sai ɗaya sai da ya buga wani guduma a kan teburinsa kafin kowa ya zauna. An yi tsit ana sauraron alkali. Wani lauya ne sanye da coat ya karaso gaban alkali ya ajiye mishi wasu files, sannan ya koma ya zauna. Alkali ya fara jawabi kamar haka. A yau rana ta safiyar Juma'a 17 ga watan 5 2019 za mu ci gaba da shari'a akan Khadija Ibrahim, wacce ake tuhuma da zargin kashe mahaifiyarta, inda muka ba da isasshen lokaci domin yin bincike kafin yanke hukunci. A sanadiyar jinkirtawan da aka yi na wannan shari'a, an sake kawo karar wannan baiwar Allah da laifin kashe mahaifinta. A yau insha Allahu za mu ci gaba da shari'a. Bayan ya gama jawabin ne ya yi 'yan rubuce-rubucen shi, sannan ya ɗago ya kalli lauyoyin da ke zaune a mazauninsu ya ce, "Daga ɓangaren lauyoyi masu kara da karewa akwai mai tambaya?" Barista Bello ya yi saurin tashi tsaye cikin girmamawa ya ce, "Eh, ya mai girma mai shari'a, ina da wasu 'yan tambayoyi da zan yi wa wacce ake zargi idan kotu ta bani dama." "Kotu ta baka dama," alkali ya faɗa. Tasowa ya yi a hankali ya karaso wurin da Khadija ke tsaye, fuskar ta cike da damuwa. Dab da ita ya je ya tsaya, sannan ya kira sunanta ya ce, "Malama Khadija, a ranar da mahaifinki, amin, a ranar da mahaifiyarki ta rasu kina ina?" "Ina gida," ta faɗa kai tsaye. Cike da mamaki ya ce, "To kina gidanki?" "Amin, ina gidana," ya faɗa kai tsaye. Cike da mamaki ya ce, "To kina gidanki, ta ya aka yi kika je gidanta har ɗakinta da har ya zama silar zargin da ake miki?" Wasu zafafan hawaye suka zubo mata sakamakon tunowa da ta yi a ranar da safe ta shiga suna ta hira har ta ce mata gobe za ta raka ta kasuwa. Muryar Barista Bello ta ji yana faɗin, "Muna sauraron ki." Hawayen da suka zubo mata ta share, ta dube shi ta ce, "Tsautsayi ne ya kai ni ɗakinta. Bayan na shiga ɗakinta har mun soma hira, sai na ji kaina ya juya min, har ta ce min lafiya ta kalau kuwa, na ce mata bana jin daɗi ne. Daga haka na ji ciwon kan ya karu har na fita hayyacina. Ban san abin da ya faru ba, kawai sai buɗe idona na yi na gani riƙe da wuka a hannu, mamina kuma na kwance saman gado, numfashinta na fita tana kiran sunana. Ina ganin haka na fasa ihu wanda ya jawo hankalin 'yan gidanmu, duk suka shigo ɗakin suna salati. Ni kuma ina gefenta ina kuka ina faɗin ta tashi, amma rai ya yi halinsa ta karasa maganar da kuka. Ke da waye a ɗakin lokacin da abin ya faru? Daga ni sai ita kawai a ɗakin. Me yasa da kika ga mahaifiyarki kwance rai a hannun Allah baki nemi ki cece ta ko kuma ki ji ki sanar da 'yan gidanku ba? Sai kika fasa ihu kuma suka zo aka same ki riƙe da wuka.
Cikin dashashshiyar murya ta ce, "A lokacin na ruɗe ne, ban san sadda na yi ihun ba." "Ok, Malama Khadija, wannan labarin rasuwar mahaifiyarki kawai kika ba mu, wanda ko kaɗan babu wata hujja a ciki da za ta gamsar da mu cewa ba ke ce kika kashe ta ba. Kin taɓa samun saɓani tsakaninki da mahaifiyarki ko kuma ta taɓa yi miki wani abu wanda baki ji daɗinsa ba?" "A'a, ko kaɗan ba ta taɓa ɓata min rai ba. A kullum burinta ta faranta min kamar yadda ni ma nake burin faranta mata a koda yaushe. To don me za ki kashe ta bayan kuma kuna zaune lafiya?" Sake fashewa da kuka ta yi ta ce, "Ba ni na kashe ta ba." Cikin son kureta, Barista Bello ya ce, "To idan ba ke kika kashe ta ba, ta ya za ki fahimtar da duk jama'ar da ke wurin nan cewa ba ke ce kika kashe ta ba?" Kwalla ce dab a idanunta, ta yi saurin sharewa ta ce, "Allah ne kaɗai shaidata da kuma mahaifiyata. Wannan ba hujja ba ce," ya faɗa ransa ɓace. "Ta ya wacce ta rasu za ta zama shaidarki? Kin taɓa ganin an yi shari'a da mataccen abu?" Hawaye har sun cika mata fuska ta ce, "A'a." Gyara zaman hularsa yayi ya kalle ta. Duk jama'ar da ke wurin ya ga kowa su yake kallo. Mai da kallon shi yayi zuwa gare ta, suna fuskantar juna, ya ce, "Wannan abin da kika faɗa ba hujja ba ce. Ni ina ganin akwai babban laifin da mahaifiyarki ta aikata miki ne wanda ya sa kika yi ajalinta, inda daga baya kuma gudun kar mahaifinki ya tona miki asiri ya ce kika ya tona miki asiri ya ce ke kika kashe ta, shi ma kika yi sanadiyar barinsa duniyar ko?" Kuka ta fashe da shi tana mai jin kamar ta shaƙo wuyan shi ta huta saboda tsabar ƙaunar, saboda sabar ƙunar zuciyar, sabakin ƙunar da zuciyar ta ke mata. Gasa bashi amsa ma ta yi sai hawaye da ke karanyo mata a fuska. Abdullahi kuwa ganin Barista Bello na son kure ta ya sa shi saurin miƙewa haɗi da faɗin, "Objection, my lord, Barista Bello yana son wuce gona da iri a tambayoyinsa, kuma hakan tamkar tilastawa ce ga wanda ake zargi ya amsa laifin da ba shi ya aikata ba." Yana faɗar haka ya zauna. Alkali kuma ya dubi Barista Bello ya ce, "A kiyaye." "Thank you, my lord," ya faɗa, sannan ya sake yi mata wata tambaya. A ƙarshe ce, "Kina da wani wanda kike zargi ne?" "A'a," ta ce, sannan ya koma mazauninsa. Alkali ya dubi Abdullahi ya ce, "Barista Abdullahi, ko kana da wasu 'yan tambayoyi da za ka yi?" Miƙewa Abdullahi ya yi cike da izza cikin kwarewa a aikinsa ya ce, "Eh, ya mai girma mai shari'a, idan kotu ta bani dama." "Kotu ta baka dama," alkali ya faɗa. Abdullahi kuwa duban Barista Bello ya yi cike da jin haushinsa ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta ɗage shari'ar wannan baiwar Allah har zuwa wani lokaci domin mu kara bincike, duba da har yanzu ba ta yadda da zargin da ake mata ba. Sanin cewa wannan kotun addinin Musulunci ne kuma a shirye take da ta kare haƙƙin ɗan adam a duk lokacin da ya aikata laifi har sai an gano gaskiya kafin a yanke masa hukunci." "Objection, my lord," Barista Bello ya faɗa da ƙarfi gami da cewa, "Ya mai girma mai shari'a, Barista Abdullahi ƙoƙari yake ya kare wacce ake zargi bisa ga son a ɗage wannan shari'ar, alhalin an ba su isasshen lokaci don su yi bincike ba tare da ya kawo wani kwakwaran hujjar da za ta gamsar da mu cewa ba ita ta aikata haka ba. A tsawon lokacin da aka ɗauka wannan a tsawon lokacin da aka ɗauka, amma yana nema a sake kara musu lokaci. Ya kamata barista ya san yanayin aikin shi, saboda hakan zai iya janyo wa wanda ake zargi ta ki faɗar gaskiya saboda kare ta da Barista Abdullahi ke yi." Ya mai da "Ya mai girma mai shari'a," Barista Abdullahi ya faɗa game da tashi tsaye ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, Barista Bello so yake lallai sai wannan baiwar Allah ta amsa laifin da bata san hawa ba balle sauka. A duba da yanayin yadda yake magana, yana son kure ta ne ta yadda za ta amsa laifin ta ƙarfi da yaji." "Objection, my lord," Barista Bello ya katse zancen alkali ya bashi dama ya ce, "Ba tilasta ta nake yi ba. Idan har da gaske ba ita ce ta kashe mahaifiyarta ba, me yasa shi ba zai kawo hujjar da za ta tabbatar mana da hakan ba a matsayinsa na lauya mai kare ta?" "Objection, my lord," Abdullahi ya faɗa, jin Barista Bello na son ƙure shi. Alkali ya ce, "Korafi bai karɓu ba.
Jiki a mace Abdullahi ya koma ya zauna. Barista Bello kuwa ya ci gaba da faɗin, idan har wannan kotun mai adalci ce ga duk wanda aka zalunta tsawon lokacin da aka ɗauka ana shari'ar nan ba tare da wani kwakwaran shaida ba, ya kamata ta yi gaggawar yanke hukunci ga wanda ya yi zalunci. Da haka nake roƙon wannan kotun da ta kwato hakkin wacce aka zalunta a kan lokaci. Na gode ya mai girma mai shari'a. Barista Bello ya samu wuri ya zauna. Gaban Abdullahi ne ya shiga dukan uku uku, hankalinsa a tashe. Tsawon minti 10 alkali ya ɗauka yana duba wani littafi da nazari. Daga ƙarshe ya ce, duba da tsawon lokacin da muka ɗauka muna gabatar da wannan shari'ar ba tare da an samu wata hujja da za ta ba mu tabbacin cewa wacce ake zargi ba ita ta aikata ba, da kuma irin kwararan hujjoji da muka samu daga wanda ke kara ya gamsar da mu cewa Khadija Ibrahim ita ce ta kashe mahaifiyarta, kuma a yanda addini ya koyar mana ya tanadar da hukunci-hukunci ga duk wani irin laifi. Don haka kotu ta yanke wa Khadija Ibrahim hukuncin ɗaurin rai da rai. Don Allah ku yi haƙuri. Au, lalle har ina so in fece wani wajen ma na daban. Ku dai kuma ɗaura. Ci gaba da jin wannan abin tausayin. Alkali na faɗar haka ya buga gudumarsa ya tashi. Sauran jama'a kuwa sai salati suke. Wuri ya kaure da hayaniya da musu tur da halinta da masu tausaya mata, kowa dai da nashi. Khadija kuwa numfashinta har nema yake fita saboda tashin hankali, dukkan ilahirin jikinta rawa yake, fuskarta kuwa ko ɗigan hawaye babu saboda tsananin tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki. A haka Abdullahi ya karaso wurinta jiki a saɓule, idanuwansa ya yi jajir sosai, kwalla ta cika masa ido, motsi kaɗan na iya sa su zubo. Hannuwanta ya riƙe, ita kuwa faɗawa jikinsa ta yi, sai a sannan ta samu damar yin kuka. Yin shi take har da shesheka, shi ma ji yake ina ma hawayen nashi za su zubo don ya rage jin raɗaɗin da yake ji a halin yanzu. Yana ji tana kuka ya kasa cewa kala, sai 'yan gidansu da suka zagaye ta suna kuka. Momi shi ne kawai ta yi ƙarfin halin magana tana ba ta haƙuri, amma ina sam ba ta jinta. Kukanta kawai take ba sassauci, kowa sai haƙuri yake ba ta a yanzu. Abdullahi kuma yana riƙe da ita, yana bubbuga bayanta, yana jin ina ma a ce shi ne a cikin wannan halin ba ita ba. Juyar da ita yayi suna fesin ɗin juna, ya sa hannu ya share mata hawaye da ke zubo mata masu zafi, sannan da ƙyar ya samu ya iya buɗe bakinsa cikin wani yanayi ya ce, Khadija, Khadija ta, ki haƙuri, ki ta addu'a cikin zuciyarki ko za ki ji sauƙin abin da kike ji. Kuka ta fashe da shi da babban murya kafin ta sassauta ta ce, yaya Abdullahi, yanzu shikenan an raba ni da ku, an raba ni da iyayena, an yi min adalci kenan. Ka ce su kashe ni, ni ma na huta, ba zan iya rayuwa babu ku ba. Na saba da ku, ku ne farin cikina, ba zan iya jure rashin ku ba. Please, ka ce kar su tafi da ni, mutuwa zan yi. Da sauri Abdullahi ya sa hannuwansa ya rufe mata baki ya ce, ki daina faɗar haka, insha Allahu za ki dawo tare da mu. Ki yi haƙuri kin ji, Allah yana tare da ke, kuma mu ma muna tare da ke, da yardar Allah za ki fita daga nan gidan. Murmushi ta sake wanda ya fi kuka ciwo ta ce, ta ya zan kashe iyayena in bar duniya lafiya? Ta ya zan yi rayuwa cikin jin daɗi alhalin na kashe rai? Abdullahi ta kira sunan shi da muryar kuka ta ce, na san ƙarshe na ne ya zo, ka koma gida, Allah zai saka min. Cikin tausaya mata yanda take sambatu, daɗin Abdullahi ya matso wurinta ya dafa ta ya ce, ‘yata, ki yi haƙuri da yadda kaddarar ki ta zo miki, ki yi ta addu'a Allah ya fitar da ke. Muna nan tare da ke, duk rintsi duk wahala muna tare. Insha Allahu sai mun fitar da ke idan har muka gano gaskiya, don sai mun ɗaukaka kara, kuma da yardar Allah idan har kazafi aka yi miki za ki fita. Don Allah baya tauye hakkin kowa kan kowa. Hawayenta ne ta share sannan ta kalli duk ilahirin 'yan gidansu da sauran jama'ar waɗanda suka tsaya kallon ikon Allah. Ta gaba ta ga Aisha ba, ta ce ina take? Abdullahi ya nuna mata ita da take can gefensu, jikinta gefenta jikin yaya Yusuf yana rarrashinta. Ta yi saurin zuwa wurinta ta rungume ta tana faɗin, Aisha, ki yafe min, na cuce ki, na sa rayuwarki cikin kunci.
Ki yafe min. Ta fashe da kuka cikin tausayin 'yar uwar tata. Ta juyo tana share mata hawaye tana cewa, ki daina faɗar haka anti, ƙaddara ce, ki yi ƙoƙari ki ga kin cinye jarabawarki. Allah yana tare da mai gaskiya. Idan cutar da ke aka yi, Allah zai saka miki, ki haƙuri kin ji. 'Yan sanda da ke gefe sun gaji da jiran ta gama ganawa da 'yan uwanta, hakan ya sa suka fara magana suka ce ta zo su wuce. Babu musu ta je suka sa mata ankwa haɗi da tisa ta gaba, inda suna ji suna gani aka wuce da ita. Nan take kuka ya kaure a tsakaninsu. Abdullahi kuwa yana cikin mota, don barin gurin yayi baya son ya ga lokacin da za a tafi da ita. Yana cikin mota ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro, ya yi ta kuka har ya gode wa Allah, sannan ya ja motar shi ya wuce gida. Bayan ya dawo gida, fat ɗin Ummi ya je, ita ma sai kuka take. Bayan ta ji labarin abin da ya faru, haka ta yi ta kuka kamar ranta zai fita. Sai bayan ta shiga ɗaki ta sheƙe da dariya har da taka rawa tana guda. Abdullahi kuwa duk yinin ranar cikin damuwa ya yi shi. Haka ma Aisha, sai da aka mata allura don zazzaɓi ne ya rufe ta. Ummi ce ke kula da ita a ɗakinta. Ɓangaren 'yan gidan su ma kamar gidan mutuwa, kowa ka gani da damuwa a ranar dai haka kowa ya ini jiki a mace, har da su Daɗi su ma babu wanda ya fita. A haka har aka yi kwana 3, still gidan bai dawo normal ba, da sauran jimami a jikinsu. Aisha kuwa har yau allura ake mata don jikin nata ba sauƙi, kuma kullum cikin kuka take ba dare ba rana. Idan kaga ta yi shiru to Abdullahi na wurin ne. Shi kuwa zuwa wurin ta kuka yake sashi, don in ya ganta tunawa yake da Khadijarsa. Duk da ma ya so ya kai mata ziyara, amma Daɗi ya hana saboda yana gudun kar ya je ya dawo hankali a tashe. Ba don ya so ba ya hakura. Yanzu kullum yana fat ɗin Ummi, ta zama abokiyar hirar shi don ita ke kwantar masa da hankali. Bayan kwana 2 zaune yake a fat ɗin shi, ya yi tagumi. Da na kare mishi kallo na ga duk ya ƙare, gashi ya kara baki, ya rame fuskarsa har ta zurma. Aisha ce ta shigo bakin ta ɗauke da sallama, ita ma ta yi baki ta rame, daman ba ta da aukin jiki, kamar ka hure ta ta faɗi. Bayan ya amsa ta shigo ta samu wuri ta zauna kafin ta ce, yaya, don Allah ka taimaka ka kai ni gun anti. Yanda ta maraice mishi ne ta bashi tausayi, ya ce, oke, ki bari gobe mu je, kin ga yanzu yamma ta yi sosai. Amsa mishi ta yi da to, sannan ta tashi za ta fita. Har ta kai bakin ƙofa ya kira sunanta a hankali, ta amsa mishi haɗi da juyowa ya ce, kina da yi mata addu'a ko? Eh, ta ce. Sannan ya ce, to ki dage kin ji kanwata, ki kuma rage damuwa. To yaya, ta amsa mishi kafin ta bar fat ɗin. Washe gari da safe Ayusha ta shirya ita da Momi da Abdullahi za su je ziyarar Khadija. Bayan sun shirya sun fito har bakin ƙofa Ummi ta rakota haɗi da miƙa gaisuwarta zuwa ga Khadijar. Da to suka amsa mata kafin suka shiga mota. Abdullahi na driving, Aisha na gefen shi, Momi kuma na gidan baya. Bayan sun isa suka shiga har ciki suka ba da sunanta, sannan aka haɗa su da wani ɗan sanda don ya yi musu jagora da kuma kula da su gudun kar su cutar da wanda ke ciki ko kuma su kawo abin da zai cutar da su. A bakin wani baglo suka tsaya. Ɗan sandan kuma ya shiga ya kirawo ta ya ce ya ba su minti 10. Yana tsaye a wurin yana gadin su. Aisha na ganin ta ta je da gudu ta rungume ta haɗi da fashewa da kuka ganin yadda yayarta ta dawo abin tausayi. Duk ta yi baki ta rame, idanunta sun zurma sosai, duk ta yi ba kyan gani ba kamar da da take yar kwalisa ba. Abdullahi ne ya yi gyaran murya, hakan ya sa ta yi saurin sakinta tana share hawayenta, tunowa da ta yi ya ce mata kada ta kuskura ta yi kuka in dai ba so take ta tayar mata da hankali ba. Ita ma bata san sadda hawayen suka zubo mata ba. Dan murmushi ta kakalo ta ce, anti ya haƙuri. Khadija take faman mayar da hawayen da ke shirin zubo mata ta ce, Aisha, ina cikin kuncin rayuwa, bana iya bacci, bana iya cin komai, haka nake rayuwa, komai bana iya taɓukawa. Mummy da ke gefe ita ma tausayinta ya rufe ta har ƙwalla sun cika mata ido tana ƙoƙarin sharewa kar su zubo.
Matsowa ta yi dab da Khadija haɗi da dafa kafaɗarta ta ce, "'Yata, Allah ya yi miki albarka, ki ci gaba da addu'a, Allah zai fitar da ke." Murmushi ta yi ta ce, "To Mommy, na gode da kulawarki. Ina su Daddy da sauran mutane da ummi na?" Abdullahi ya ce, "Suna gida, kin san gidan namu da yawa. Ba za mu iya kwaso jiki mu taho gaba ɗaya ba, amma insha Allahu za su zo ziyarar ki ɗaya bayan ɗaya. Umminki kuma tana gaishe ki, kin san tana addu'a, ba halin yawo sai ta kama dole, amma insha Allahu wata ran za ta zo ta ganki. Bari ma in kira ta a waya sai ku gaisa." Cikin jin daɗi ta karɓi wayan, cikin sa'a bugu ɗaya ta ɗauka, suka gaisa, ta kara ba ta haƙuri, ta kuma ce ta ci gaba da addu'a, Allah yana tare da ita. Sai da ta tabbatar ta kwantar mata da hankali sannan ta katse wayar. Su ma sallama suka yi mata suka wuce, da lokacin da aka ɗibar musu ya cika, har ma sun kara minti 5 a kai. Murmushi take, hawaye na zubar mata, har ta koma inda take zaune tana lazimi da 'yan yatsunta, wanda a kullum shine aikinta kuma shi ke ɗebe mata kewa. Bayan sun dawo gida, Abdullahi part ɗin shi ya je, yana zuwa ya ɗauko system ɗinsa ya buɗe pictures ɗinta ya fara kallo, yana imagine yanda ya ganta ɗazu da yanzu, tabbas akwai bambanci sosai. Rufewa ya zauna yana nazari ta ina zai fara ɗaukaka kara. Tabbas ya zama dole ya samu lokaci ya koma wurin Khadija don ya kara yi mata wasu tambayoyi. Shin ya aka yi ta kashe su? Idan kuma ba ita bace, to waye? Waye waye a gidan nan to zai kashe su? No, ba zai yiwu ba. Dole ɗayan biyu, ko an yi mata sharri ko ita ta kashe su. To ta za ta kashe su? Me dalilinta? Gaskiya sai na sake bincike, ya karasa maganar yana tashi daga zaunen da yake ya fita zuwa part ɗin Momi. Tana kicin ya same ta yake tambayar ta, akwai wanda ya zo gidan nan ne ranar da abin ya faru? Ta ce mishi ita kam bata ga kowa ba. Ok kawai ya ce ya fita. Momi ta bi shi da kallo tana mai jin tausayin shi, don shi ma ya sauya daga Abdullahi da ta sani a da. Girgiza kai kawai ta yi ta ci gaba da aikinta. Part ɗin shi ya koma yana ci gaba da nazarinsa, amma ya kasa gano komai don abin akwai ɗaure kai. Tashi ya ɗauko wani littafin addu'o'i ya fara karantawa har bacci ya kwashe shi, wanda ba shi ya tashi ba sai sallar la'asar. Yana tashi ya duba time ya ga ƙarfe 4:30. Da sauri ya tashi ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya wuce masallaci don gabatar da sallar azahar da la'asar. A kwana a tashi ba wuya a wurin Ubangiji, yau watan Khadija ɗaya a gidan yari. A da idan ka ga Khadija za ka iya gane ta, amma a yanzu saboda wahala da damuwa, duk da ma tana yawan nafila da azkar yana rage mata wasu damuwa, amma kam ta sauya sosai. Da ke kuma tana ganin 'yan gidansu suna ɗebe mata kewa, don da wuya a yi sati babu wanda ya zo ganinta, har da kanin mahaifiyarta da shi ma bai daɗe da dawowa daga Malaysia ba, ya zo ziyararta shi da matar shi. Sun matuƙar tausaya mata har yake faɗin inda yana nan abin nan ya faru ba zai bari a yi kararta kotu ba. Khadija ta ce ai wannan shine daidai, kuma duk abin da ya faru kaddara ce. Allah sarki Khadija, Allah ya bayyanar da gaskiya. Haka suka gaisa sannan suka wuce. Abdullahi kam yana yawan zuwa domin wasu bincike, amma duk da haka amma duk wata tambaya da ya zo da ita babu amsa. Hakan ya sa ya koma gida cike da damuwa. Ummi da ta ga kwana biyu bata sa shi a idonta ba, ta je har part ɗinsa ta same shi a ɗaki ya nannaɗe cikin bargo. Ko da ta taɓa shi ta ji jikinsa ya yi zafi sosai. Subhanallahi, ta ce kafin ta ce, "Abdullahi, lafiya? Me ke damun ka haka?" Cikin jin jiki ya ce, "Kaina ciwo yake min kuma sanyi nake ji." Hankali tashe ta kira wani likitansu ya zo ya duba shi ya bashi magani. A gefen shi ta zauna tana tambayar shi, daman ya daɗe bai da lafiya shine bai faɗa ba? Ya ce, "A'a, yau ne kawai ya tashi ba daɗi." "To Allah ya sauwaka, amma ina fatan dai ba damuwa ba ce ta saka wannan zazzaɓin ba." Murmushi ya sake wanda a iya laɓɓarsa kawai suka tsaya, ya ce, "Ummi, ummi na, ai kullum cikin damuwa nake. Matuƙar ina wayan gari ina ganin Khadija cikin wannan yanayin, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Ummi, ban san ta ya zan iya fitar da ita ba. Kullum bana iya bacci, duk hankalina a tashe yake tun lokacin da wannan abin ya faru. Amma insha Allahu na yi wa kaina alkawarin sai na gano gaskiya. Wallahi in dai ina numfashi a duniyar nan sai na gano wanda ya kashe iyayenmu."
Kuma sai na hukunta shi, ko da kuwa a ce da gasken Khadija ce. Jin farin cikin shi, jin furcin shi ya sa hankalinta tashi. Cikin dabara ta tashi ta wuce fat ɗinta. Cikin tsananin tashin hankali har zufa keketo mata, ta fara sintiri a ɗaki tana tunanin mafita, don a gaskiya ba za ta bari Abdullahi ya ci gaba da bincike ba, duk da kuwa tana da tabbacin ba zai taɓa iya ganowa ba, amma yana da kyau ta sake ɗaure kugu don ba ta san ikon Allah ba. Ta daɗe tana tunanin mafita kafin daga baya wani tunani ya faɗo mata. Cikin gaggawa ta fita falo ta ɗauko wayarta da ke soke a caji, sannan ta dawo ɗaki ta rufe, ta koma bakin gado ta zauna har da su sakin ajiyar zuciya kafin ta fara dialing ɗin nambarta. Allah sarki, wannan kenan. To, wa kuma aka sake kira? Kai, matan nan, matan nan. Ku dai kuma je zuwa. Bugu biyu ta yi aka ɗauka ba tare da ta tsaya gaisawa da ita ba don.